أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو قوم قوة شعبان، hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Na'am? Yau 10. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wani littafi na Umdatul Ahkam. Muna magana ne akan azumi. Ga yau Ramadan sura kwana 18 ko kwana 19 ga wanda Allah ya sana da tsawon numfashi. Wasu Ramadan zai zo suna cikin kabari. Allah ka kai mu wata Ramadan, ka ba mu ikon yin abin da zaka so kuma ka yarda da shi a cikin shi. Mun samu malamanmu sun karantar da mu cewa magabata a irin wa'innan kwanakin babu addu'ar da suke yawaita maimaitawa kamar ya Allah ka kai su da Ramadan da imani da kuma aminci. Saboda idan Allah ya kai ka Ramadan da imani to kayi arziki. Akwai wani list da Allah madaukakin sarki yake yi a Ramadan. Kawai Allah ya kai ranka Ramadan sai ya sa sunanka a cikin list din, kawai Allah ya yafe ma. Ba kai sujjada ba, ba kai ruku'u ba, ba kai komai ba, ka je Ramadan eh to kawai Allah ya yafe maka. Za su ne faɗa a cikin hadisi kuma Allah ya ce kullun dare da rana sai Allah ya yanta wasu, bi ma'ana Allah ya yafe musu. Da ba su kai wa wannan Ramadan ɗin ba, da duk wuta za su shiga, amma kawo wannan Ramadan ɗin sun zama ya aljanna. Shi yasa Ramadan ta zo sai ta kasa mutane kashi biyu, da wanda suka samu tsira da kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu. Shi a Ramadan babu shawaraki, wanda shi bai ibada ba, bai samu lada ba, to haka bai samu list a cikin aljanna ba, sannan kuma shi bai shiga yan wuta ba, ba zai yi ba. Shi yasa wasu malamai suka rubuta zafe da yawa suka ce sha Ramadan shaharul ibtila, shi wata Ramadan wata ne na jarrabawa. Me yake zama jarrabawa a cikin Ramadan? Shine Allah ya kai ranka Ramadan kuma bai yafe ma ba. Duk wanda Allah ya kai ran shi Ramadan kuma bai yafe mishi ba, to wuta zai shiga. Shi yasa ma mazala a hadisi ingantacce ya hau kan mumbari yayi amin so uku, sahabbai suka tambaye shi daga cikin amin din ya ce da wanda Allah ya kai ran shi Ramadan amma bai yi abin da Allah zai yafe mishi ba, maza Allah ya addu'a, Allah malaika Jibril ya addu'a, Allah ka turmusa hancin shi a cikin wuta, kuma maza Allah ya ce amin. Kaga ashe kenan dole idan mutum ya kai je watan Ramadan da rai, to ya ƙoƙarin duk yanda za a iya shiga cikin listin wanda Allah ya yafe musu. Idan Allah bai yafe maka ba to kuma an samu matsala, wannan addu'a ta manzo Allah ta hau kanka. Saboda haka lokacin da aka ce an ga watan Shawwal, za a fito daga cikin watan Ramadan ne da certificate guda biyu. Wasu sun samu certificate ɗin aljanna, wasu kuma Ramadan ɗin ya zama musu sanadiyar shiga wuta saboda ba su yi komai ba. To a ƙarƙashin wannan me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi shine abin da Hausawa suke cewa ba a fafa gora ranar tafiya. Wannan magana haka take. Ba ka karatun Alƙur'ani, ba ka ƙiyamun laili, ba ka salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka istighfari, amma wai kana jira duk Ramadan ya zo ka fara yi. In Ramadan ya zo ba za ka yi ba. Ina so idan Ramadan ya zo duk bayan kwana uku zan dinga sauke Alƙur'ani, kuma a yanzu ko izu biyu baka karantawa, wallahi Ramadan ya zo ba za ka karanta ba. Ina so zan dinga yin ƙiyamun laili iri kaza, nau'i kaza, kuma yanzu baka yi, idan Ramadan ya zo ba za ka yi ba.
Za ka yi ta cewa za ka yi, za ka yi, za ka yi, za ka yi, sai ka ji an ce maka yau 28 ga watan Ramadan, gobe za a ga wata, za a duba watan Shawwal. Shikenan sai ka ga mutum sai ya waiga baya gaba abin da ya yi. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Allah kaga samu daga ciki. Saboda ita Ramadan wani irin mausim ne da Allah ya yi mana mu da muke da ƙananan, wato mu da rayuwarmu ta zama cewa takaitacciyar rayuwa ce. Saboda mutanen da suka yi rayuwa a farkon duniya su ne suka more ta ɓangaren lokaci. Mutum sai ya zo duniya ya shekara 1000. Muku yanzu ga mutum ya shekara 1000 aljani ne, ko ba haka ba ne? Amma mutum yanzu 60 au 70 ne, ko ba haka ba ne? Ko dai shekara 60 ko shekara 70. In ka shekara 60 ka shekara 70 baka rasu ba dai ka rasu. Akwai kusa akwai mutuwa haƙiƙiya, akwai majaziya, ko? To in ka kai shekara 70 a yanzu a wannan zamanin da muke ciki, kana da rai ba ka da rai, kana da rai ne ba ka rasu ne dai ka rasu dai. Ba ku gane wannan karatun ba. Na'am? Yawwa, ku je ku samu yan shekara 70 ɗin ku tambaye su, za su ba ku labari. Yanzu kai kana ganin komai naka lafiya lau, in za ka miƙe kawai ka ga dama baka dafa komai baka miƙe. Idan aka yi tsawa ka iya fallawa, ka ga mutum ya je kawo ya dawo a ƙasa ba, kawai sai dai ya samu ruwa kawai ya sha, shi ke da lafiya lau, ba wani abu da zai faru. Ka tambayi ɗan shekara 70 ka sha labari. Da safe ka ci ƙosai, ka ci kunu, a sa ma yaji, a ƙara dafa ma indomi ka ci ka sha ƙwai, ko ba haka muke yi ba? Allah ya yafe mana. Sannan kuma in ka zo an jima ka ci ɗan wake da yaji, a sa magi a kai. Da rana mai nama ya zo na rago ya yanka ba, mai naman sa ya yanka maka, ka ga mai rogo ka ci. Na'am? Kuma mutum ya haɗa da zoɓo, mai fura ta zo ta damo maka, duk ka gama kuma lafiya lau za ka yi bacci. Ka tambayi ɗan shekara 70 ka sha labari. Idan ya kwatanta haka wallahi ba zai kai labari ba. Wata rana a wani masallaci na zo na tasbihi, sai ya rage saura mu uku, da wanda tije da wanda tije dan uwan shi da kuma ni. Sai ya dan juya haka zai jingina da bango, sai ya ga ɗayan dattijan sai ce, ah, wai kana nan baka tafi bai? Ce wallahi ina nan. Ce me yasa baka tafi baka wuce bai? Ce wallahi yana zuwa gidan za a kawo mishi abinci. Shi kuma a duniya baya son ma a mai maganin ya ci abinci. Ya ce, ah, ban gane baka zo. Ya ce shi in aka yi mai maganin ya ci abinci ba gaba ɗaya shi sai ya ji gaba ɗaya an takura mishi, an ɓata mishi rai. Ya ce to me kake ci? Ya ce shi kawai inda ya sha shayi mai ɗumi shi kenan kawai ya gama, ba ruwan shi, ba shi in kaga ya ci abinci to an takura mai ne. Shi wannan tuwo miyan taushe ɗin da ake sami tantakwashi, shi wannan ba matsalar shi bace. Shi in ya sha shayi kawai shi kenan, kaga ya ci abinci wallahi an takura mai ne. To yanzu yana zuwa gida, akwai wani yaron shi fitinin ne yana nan bai tafi gida ba, yana nan zai takura mai sai ya ci abinci. Shi yasa ake bari sai ya tafi tukuna sai ya koma gida. In ya sha shayin shi kawai sai ya kwanta bacci. Shi yanzu abinci ma baya cikin lissafin shi. Kusan mutum yana ƙara shekaru yana rage cin abinci, kana ƙara shekaru kana rage bacci. Akwai shekarun da ka kai bacci ba za ka dinga yin shi ba, ba maganan bacci. Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. A shagon wani aski sai wanda tije ya leko sai yake tambaye mai askin, wai ƙarfe nawa kake tashi ne? Yace 11 nake tashi. Yace okay, ai na ɗauka kana kaiwa 12:30 ne ko ƙarfe 1 ma. Yace a 11 ne. Yace okay to ba matsala. Yace me yasa ka tambaya? Yace ai ina jin motsin ka, saboda shi a gidan da shagon yake. Yace idan ya ji ya daina jin motsi to sai ya ɗauka 12 ta yi kenan, sai ya tashi kawai ta dan nafilfili yana karatun Alkur'ani har dai a kira asuba. Baba bacci bai ce bacci, yace ta ai shi in ya kwanta sai dai kawai rufe ido dai kawai dai in ya ji ya daina ya ji ya gaji da kwanciya ya tashi, amma maganan bacci babu. To yanzu wannan da Allah ba 70 au 60 ba, wannan ai kaga ya rasu ai, ko da yana da rai da ai ya rasu, ko ba ka wani kai a ce gaba ɗaya ma baka bacci saura kiris. To saboda zuwa irin wa'annan kwanakin, kai da kake da sauran rayuwa, idan Allah subhanahu wataala ya kai ka Ramadan, ka utilizing wannan daman, saboda wata rana ba za ka samu wannan daman ba, ko da kuwa kana da rai. Za ka ga ana karatun Alkur'ani kai idan ka ma baka gani, a kunna fitila a sa gilas a yi ta haka, amma ba za ka iya gani ba. Mun gane ai. Za ka ga ana ƙiyamu laili ba ka iya miƙewa. Za ka ga ana abubuwa da yawa ba za ka iya yi ba. Yanzu Allah ya baka lafiya, ya baka dama, musamman Allah ya kai ka watan Ramadan, to ka kasa kasiyar, sai kai ƙoƙari ka zage damtse duk yanda za a yi a ta neman duniya da lahira a tare. Mun gane ai. Allah ka kai mu Ramadan, Allah ka samu daga cikin wanda za su yi sakaci. Dalilin wannan nasiha shine duk abin da kake so ka yi a Ramadan ka fara shirya shi daga yanzu, yau ɗin nan ba sai gobe ba.
Idan ka fara, ka fara, ka fara, insha Allah ga kai sati 2 lokacin da za a shiga Ramadan ya zama maka jiki. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Muna magana ne akan azumin da ya kufi kowane falala. Babu afdalus siyami wa ghairihi. Mun karanta hadisai guda nawa? Na'am? Hadisi na nawa za mu tashi a cikin babun? Mun karanta hadisi na uku. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili bi thalathin siyami thalathati ayyamin min kulli shahr wa rak'atay ad-duha wa an utira qabla an anam. Mun karanta shi? To. Eh, shine muke magana, ina ne muka tsaya a bayani? Kan shi za a tashi? To hadisi na huɗu a cikin babin, hadisin Muhammad bin Abdullahi bin Ja'far qal, yake cewa sa'altu Jabir ibn Abdullah, na tambayi Jabir dan Abdullah, anaha annabi sallallahu alaihi wasallam an sawmil jumu'ah, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, yayi hani ga yin azumi ranar juma'a? Qala na'am, ya ce eh, tabbas ya hana. Wa zada Muslim, a ruwayar Muslim ya kara da cewa wa rabbil ka'ba, na rantsi da ubangijin Ka'ba. Wannan lafazin da aka ce Muslim ne ya kara da shi, an samu wahami ne, amma lafazin Bukhari ne. Shi Muslim ba shi ya kara da wannan wato ainihin ruwayan ba. Wannan yana daga cikin ajizanci na dan adam. Wannan hadisin yana karantar da mu darasi guda ɗaya ne. Darasin ko da yake karantar da mu shine hani yin azumi ranar juma'a. Ya hani an azumi ranar juma'a yake? Kawai haka kurin ka wayi gari ranar juma'a kawai ka ce za ka yi azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Menene yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a keɓanci ranar juma'a da azumi? Malamai suka faɗi maganganu da yawa. Duka daga cikin maganganun da aka faɗa, ma anzalallahu biya min sultan. Kawai abin da yake shine manzon Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Wa in tudi'uhu tahtadu. Idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka shirya. Saboda haka ba kyau yin azumi ranar juma'a. Amma zaka fahimci hadisin da kyau ne idan muka karanta hadisin da ke gaban shi, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasumanna ahadukum yawmal jumu'ah, kada ɗayan ku yayi azumi ranar juma'a, illa ay yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai dai ya azumci yini kafin juma'a sai yayi juma'a, ko kuma ya azumci ranar juma'an sai ya azumci yinin da yake bayan juma'a. Wani hadisin ya ƙara fitowa da abun fili. Amma abin da ya kamata mu fara ganewa shine azumi da muka sani na sunna, banda azumin watan Ramadan wanda ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai azumi ranar Litinin, akwai azumi ranar Alhamis, akwai azumi yawmul bid ranar 13 da 14 da 15 na kowane wata, akwai azumi na Tasu'a na watan Muharram da kuma Ashura watan Muharram, akwai azumi na wato Sitti Shawwal, akwai azumi na Arfa ko sai kuma wani azumi, sai Siyamu Dawud ko. To bayan su sai kuma wani azumi, wani azumi muke da shi a sunna na tadawu'i? Eh, an faɗa Sitti Sha'ban, wannan azumin da ake yawaita yin shi. Na'am. Sai wani kuma azumi? Eh, rantsuwa. A ana maganar tadawu'i. Sai wani azumi muke da shi? Eh, wanda kawai za ka yi na tadawu'i hakan nan. Akwai wani? Ko su kenan? Na'am? A ai mun faɗa yawmul Arafa ai. A ashar layalin min Dhulhijja, wannan maganganu ne akan shi. To yanzu wayannan azumumukan da muka lissafa haka kurin gobe Talata kawai sai in wayi gari sai in ce zan yi azumi, ya halatta? Na'am? Kun yi shiru. Gobe Talata ai ko? Sai kawai gobe Talata sai in ce zan yi azumi, ya halatta? Me yasa? Eh, ai ga nafiloli da wake koyi sallallahu alaihi wasallam. To ga kuma na azumin nafiloli da muka lissafo ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ranar Talata a ciki? Na'am?
Eh, shi ne kawai ta azumi na taɗawu'i muke magana. Kawai yanzu gobe Talata kawai sai in tashi in yi sahur, kawai in tashi da azumi. Me kake? Ina azumi ranar Talata. Ya halatta? Na'am? A'a. Kakka nasabta shi da komai, iya nasaban da yake da ita kawai ita ce a nasaban ranar Talata. Bai halatta ba. Me yasa ya halatta? Saboda ba a hana ba. Ba a hana ba, gaskiya ne. Amma ka sa akwai tawakkufi a ibada ko? Menene tawakkufi a ibada? Ga an samo manzon Allah yana yin wasu. An samu manzon Allah yana yin Litinin, Talata, yana yin Talata ko? Okay, Alhamis ne? Awwa. Sannan kuma yana yin Arafa ko? Ana yin binnan Tasu'a da Ashura. Sai kuma wanne ne? Siti Shawwal, ayyamul bid ko? Duk ana yi. To ya kuma Talata me kawo ta ita? Eh, ai wa'annan ma da muka lissafa dukan su nafila ne. Menene bambancin sunna da nafila? Eh.
Malam, a babin taɗawu'i za ka ɗaukar shi alal itlaq, su kuma wancan suna da nasaba.
Suna da nasaba. To kamar yadda dai muka shiga haka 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 malamai suka dinga magana. Saboda menene? Ai an samu tauqifi akan azumi a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene tauqifi? Shine wani abubuwan da muka lissafa. So shin ya halatta kawai ranar Talata ko ranar Laraba ko ranar Asabar ko ranar Lahadi kawai in yi azumi haka kurin, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka yi maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan. Yanzu sai wasu malamai suka ce ya halatta. Me yasa ya halatta? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnance ya lissafa kwanaki guda uku da su ne kawai suke haramun kai azumi a ciki. To me yasa manzo Allah ya keɓance? Idan haramun ne umuman ai sai ya shiru, amma sai aka keɓance wasu kwanaki guda uku wanda su ne kawai haramun mutum ya azumi a cikin su. Wasu kwanaki ne? Shine ranar sallah karama da ranar sallah babba da ranar Juma'a. Mun gane ai. Sai malaman da suka ce ya halatta in dai azumi ne na tatawu'i ka yi yayin shi a kowane kwanaki, shine wa'innan hadisin da ya keɓance haramci ma wa'innan kwanakin guda uku. Mun gane ai. Ranar sallah babba da ranar sallah karama da ranar Juma'a, ba wani dalili da zai sa kai azumi a ciki. Idan ko ya zama dole sai ka yi azumi ranar Juma'a, shi da ma ranar sallah babu wani magana, magana ce kawai mutlaƙan, ba dalili da zai sa kai azumi ranar sallah, babu wannan dalilin kowane iri ne. Za mu zo mu karanta hadisin a gaba. Amma shi ranar Juma'a idan dalili ya zo na sai ka yi azumi, to fa kai azumi ranar Juma'a in dai azumin zai zama karɓaɓɓe, to shine sai ka yi mene? Sai ka yi Asabar, ko kuma ka yi Alhamis sai ka haɗa da mene? Da Juma'a. Amma azumi ranar Juma'a haramun ila yawmil qiyama. Mun gane ai. To tunda an keɓaci Juma'a da ambato, to zan iya yi Asabar, zan kuma iya yi Talata kamar yadda muka faɗa, zan iya yi Laraba, azumi ne. Mun gane ai. Dalili guda biyu. Dalili na farko, an keɓance kwanaki da aka haramta guda uku. Sannan dalili na biyu shine dalilin da wani ya faɗa a nan wajen, shine al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asali a cikin ibada, afwan, al-aslu fil ibada al-ibah, asali komai halal ne sai abin da shari'a ta zo ce haramun haramun haramun. To tunda aka samu wasu kwanaki da aka keɓance da haramci, to saboda haka kowane rana zaka yin azumi na nafila. Mun gane ai. Saboda haka ba a yin azumi ranar Juma'a. Sai ranar 9 ga Zulhijja ya faɗo ya zama ranar Juma'a. Kun san akwai azumi na sunna da ake ko na ranar Arfa ga wanda ba su je aikin hajji ba. Sai ya zama ranar Juma'a ne, ya za a yi? Za a yi. Me yasa? Saboda niyya, saboda nasaba da ranar. To ya kuma nasaba da haramcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi da shi kuma? Na'am? A'a, idan ka azumci ranar Juma'a ko ka yi azumi ranar Juma'a mana. Idan aka ce yau 9 ga Zulhijja sai ka tashi da azumi kuma yau Juma'a ne, ka yi azumi ranar Juma'a ko baka azumi ranar Juma'a ba? To ya za ka yi da wannan hadisin da maza ce la yasumanna? Kun gani abubuwa guda biyu, ga nunu taukid, ga lamun nahi.
La yasumanna ahadukum yawmal jumu'ah. Ya zaka da shi? Me ga so ka ce?
Haramci ya tsaya ne a cewa a keɓe ranar Juma'an nan da azumi.
Eh.
A ya tsaya ne a haka cewa a keɓe shi da azumi. Amma in kamar a yamar ya faɗo ranar Juma'a sai za
Eh, ai ayyamul bid kaga da ma guda uku ne ai. Eh, to yawmul Arfa kuma kaga rana ɗaya ce.
Arfa ma in ya faɗo saboda umarni wancan na manzon Allah ya share wannan na wancan, shi wannan duk da ya tsaya ne a ranar Juma'a.
Eh.
Wancan ko daga umarnin wannan.
Eh. Kai, wannan bayani shi yana da kyau sosai. Yace ai saboda an keɓance ranan wato ainihin Juma'a da azumi shi yasa ya zama haramun. Amma shi ranan Arfa ai ba an keɓe shi ba ne. Yanzu sunan azumin da kake ba azumin ranan Juma'a ba, sunan shi azumin mene? Arafa. Kasan an samu tanakudi a irin wayannan. Zamu zo kan hadisin da ya magana ma akan Asabar. Mun gane ai. Amma shi wannan azumin da ake magana yanzu na yau Juma'a kuma Arafa, to yanzu ya tashi daga azumin Juma'a takhsisan, ya zama azumin mene? Ya zama azumin Arfa. Shine bayanin da yake, kuma haka bayanin yake. Yanzu an hana yin azumi ranar Juma'a, amma kuma sai ranar Juma'a sai ta faɗo 9 ga watan Zulhijja. Shikenan. Kaga wannan dama ba ka keɓe ba ne da azumi. Mun gane ai. Kana yin azumin ka na Siyamu Dawud, kayi ranar Talata. Mun gane ai. Da kayi ranar Talata, ranar Laraba kai kayi azumi, sai ka huta ranar Alhamis. Ranar Juma'a me za ka yi? Azumi. Mun gane ai. Ranar Asabar sai ka yi, sai ka aji. Wani azumin da kai na wannan ranar Juma'a din ba sunan shi azumin Juma'a ba, sunan shi azumin mene? Siyamu Dawud. Allah ya sa mun gane wannan. Sai da dole zai kawo maka hadisi na haramci akan azumi wanda yake mai sababi, sai ga mishi to ai ya tashi daga wannan ranan ya zama na sababi kaza. Mun gane ai. Shi kuma azumi dama na Ramadan da sauran kuma azumin muka shi wannan ba a magana, ko azumin kafara ko azumin rantsuwa ko azumi na wato bakance, su wayannan dama duk ba a magana su. Ana magana ne akan azumi voluntarily, kawai ka ce za ka yi azumi ka keɓe wato ainihin ranar Juma'a. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sai hadisi na shida a wannan babin. Ana bi Ubaidin maula bin Azhar wasmu Sa'd bin Ubaid qal shahidtu al-Eid ma Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu faqal هذان يومان نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيامهما. Sa'ad ibn Ubaid yake cewa na halarci Idi ko kuma ranan Idi ni da Umar Ibn al-Khattab, Allah ya da shi, sai nake tambayan shi, sai wato sai na Umar yake cewa hadhani yawmani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyamihima, kwanakin nan guda biyu manzon Allah ya haramta, ya hana yin azumi a cikin su. Yawmi fitrikum min siyamikum, ranan da kuke shan ruwa daga azumin ku na Ramadan, shine ranan karamar sallah kenan. Wal yawmul akhir, rana na biyu kuma takuluna fihi min nusukikum, shine ranar babbar sallah, ranar da kuke ci daga abin da kuka yanka. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin azumi a wayannan kwanaki. To abu na farko a ƙarƙashin wannan hadisin shine wani dalili ne dama zai sa mutum yayi azumi ranar sallah? Wani dalili ne yake iya bayuwa ga mutum ya azumi ranar sallah? Na'am, kafara. Mutum ne ya kashe mutum da kuskure sai azumi 60 ya kama shi. Mun gane ai. Yana cikin aka zo 29 ga watan Sha'ban. Mun gane ai. Washe gari sai aka ce 1 ga watan Ramadan. Kaga shi jonawa kawai zai yi, sai ya ci gaba da azumi. Shikenan an yi 29, washe gari sai aka ce kuma 1 ga watan Shawwal. Kuma dama can bai gama azumin kafara ba. Shi kuma azumin kafara ya ake yin shi? Ana yin shi ne a jere. Shikenan sai a ce to ai tunda an gama Ramadan sai ya jo yana ci gaba da sallah. Wannan sababi ne da ka iya bayuwa ga mutum ya azumi ran sallah. Haka ne? Na'am. Sai kuma wani sababi? Ko babu wani sababi kuma? Kun yi shiru. Dole ku shiru. To kamar misali mutum ne Kamar da ya zama cewa ana samun saɓani tsakanin ɗaukan azumi da ajiyewa daga waje zuwa waje. Ai mun yi wannan bayani a farkon karatunmu a babu a kitabu siyam ko muka ce kowane gari suna amfani da ganin watan su ne. Mutum ne sai ya baro Burkina Faso, su ranar da ya zama musu 1 ga watan Ramadan, a nan Najeriya kuma 29 ne ga watan Sha'ban. Mun gane ai, sai ya ɗauko azumi. Ko kuma su lokacin da muka irga 1 ga watan Ramadan, su kuma a can suna 20 da suna 30 ne ga watan Sha'ban. To ya zo nan yana da azumi ɗaya, mu kuma muna da azumi biyu. Ana samun haka ko? Yawwa. To lokacin da za mu kai azumi 29, shi yana da nawa? Yana da 8. Washe gari kawai sai muka ga wata, za a yi sallah. Shi kuma azumi nawa yayi? Azumi 28. Yaya zai yi? Ana yin azumin watan Ramadan 28 ne? To yaya zai yi? Zai ɗauka ranar sallah. Na'am? Zai iya ajiyewa ranar sallah ya rama. Me ya zai sa ya ajiye? Na'am? To ana yin azumin watan Ramadan 28? To ya zai yi ajiye kuma bayan 28 ya yi? Canjin waje. Yawa, kun ga shi ma wannan sababi dalili ne na biyu da ka iya bayuwa ga mutum ya yi mene? Ya yi azumi ranar sallah. Sai kuma bakance. Mutum ya rintse da Allah, in Allah subhanahu wataala da Ramadan ɗin nan ya sa na samu miliyan 15, to zan yi azumi ranar sallah. Kusa wannan bakance ne ko? Yawa. Kawai ana nan ana nan da cikin Ramadan kawai sai wani Alhaji ya kawo mishi zakan miliyan 15. To kaga shi ma wannan dalili ne na azumi ranar sallah, ko ba haka ba ne? Na wato azumi na bakance kenan. To wannan abubuwan da muka kawo guda uku dukansu sai aka zo ga su sun haɗa ranar sallah, za su yi azumi ko ba za su yi azumi ba? Na'am, za su yi. Ya za su yi? To da hadisin da aka ce manzala sallallahu ya haramta yin azumi ranar sallah.
Kamar wancan ne, kamar dai bayanin
Eh.
Ba za a ce an yi azumi.
Ok, shi ba za a ce an yi azumi ranar sallah ba.
Sai a ce kawai abin ya riga ya zo.
To yanzu shi wannan abin da ya kamata a yi shine sai a bar mana shi a matsayin wajibul manzil, kowa ya je ya binciko su ya za su yi da nasa azumin. Allah ya sa mu dace. Amma dai manzala sallan ya hana yin azumi ranar sallah, kuma ya hana yin azumi ranar wato babbar sallah. Ba azumi ranar babbar sallah, ba azumi wato ranar karamar sallah. Kuma hadisin yana kawo dalili akan halaccin cin abin da aka yi na yanka. Mun gane ai, duk da cewa malaman furu sun yi ƙoƙari wajen bambancewa tsakanin hadaya da kuma layya, cewa ba a cin naman hadaya sai dai a ci naman layya. Amma dai ranar sallah da abin da ka yanka zaka ci halal ne. Sai hadisi na bakwai a cikin babin, ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawm yawmayn. Mazala ya hani ga azumin kwanaki guda biyu, an-nahr wal fitr, ranan babbar sallah da ranar karamar sallah. Wa an samma, mazala sallallahu ya hana abin da ake ce musamma. Abinda ake ce musamma shine mutum ya samu, kamar maza sallallahu ya samu Larabawa suna yi amfani da abin da ake ce ma arrida wal izar. Arrida shine mayafi da mutum zai sa akan kafadin shi ya rufe jikin shi. Al-izar shine wanda zai sa a kugu ya daura, kamar mu sai a ce riga da wando kenan. Mun gane ai. To manzo Allah sallallahu akwai wani abu da suke da ake ce ma as-samma, shine mutum sai ya samu wato mayafi babba, mun gane ai, sai ya zo ya nada kanshi, ya nada kanshi, ko ya sa wani ya nade shi, hannayen shi na ciki. Kawai sai mutum ya dinga tafiya da hannayen shi haka a ciki, babu wani alama da hannun shi zai fito. Wannan shi ake ce musamma. Ku ba shi suna da Hausa, me kenan? Na'am? Na'am? Kurman yafe. Eh, wannan ci gaba ne a yare. Kaga kai ƙoƙari, tunda aka ce kurman yafe kaga ya zama dai mara hannu kenan ko? Yawwa. To shine abin da ake ce wato ainihin as-samma. Kuma duk wanda suka karatun zaure za su ji abin da ake ce mai din dama kenan, kurman yafe. Mutum ya samu wato mayafi kawai ya nannaɗe jikin shi. To amma mu ba ma yin haka ai ko? Yawwa.
Ba ma yin haka. Eh wala shi za a tambaya. Shi da ya tuntuɓa. Sannan kuma sai ya ce wa ayyahtabiyar rajulu fi thawbil wahid. Kuma manzon Allah ya haramta mutum ya naɗa kanshi a cikin tufafi ɗaya. Mun gane ai. To malamai sun yi maganganu, amma abin da yake na farko shine shi wannan asamma din da kuma mutum ya nannaɗa kanshi a cikin tufafi ɗaya. Mu yanzu sai mu ce duk mutumin da ya sa riga to haramun ne ya shigar da hannayen shi ciki. Saboda malamai sun lissafo illoli kaman guda 4 zuwa 6 da ya sa manzon sallallahu ya hana asamma. Abu na farko shine shi hannu shine yake balansin ɗin tsayuwa na ɗan adam. Yanzu da za a zo a ɗaura hannayenka sai a ce kai gudu, a haɗa ka gudu da wanda shi kuma hannayen shi na furi, waye zai wuce wani? Saboda kai baka yi balance ba. In ka matsa ma a guje sai dai ka tafi ta baki, ko ba haka ba ne? Saboda baka yi balance sosai ba. Sannan kuma shi hannu shine wato kariya ta farko ta ɗan adam. Duk wani abu da zai faɗo maka, ko zaka kauce mishi, ko zaka kare, ko zaka menene, da hannu ake fara yi. Ana yin musafaha da hannu, da hannu ake cin abinci. Mun gane ai. Da hannu ake, da hannu ake, da hannu ake tsarki, da hannu ake alwala da sauransu. Kai kuma sai kai riga sai ka cusa hannayenka a cikin rigar. Ka gane ai. To kai ma illarka ta zama guda iri ɗaya da ta wancan mai asamma ɗin. Saboda haka a ƙarƙashin wannan haramun ne mutum ya sa riga ya cusa hannayen shi a ciki. Mun gane wannan ai. Sannan kuma wa ay yahtabi ar-rajul fi thawb al-wahid, mutum ya nada kanshi a cikin tufafi guda ɗaya. Mu ba ma yin haka yanzu, amma muna da jallabiya. Mun gane ai. Sai kawai mutum ya samu dogon jallabiya ya sa, amma a ciki babu komai. Ana samun irin su ko ba a samu? To ba kyau. Menene illar da ya sa manzo Allah sallallahu ya hana mutum ya nannaɗe kayan shi a cikin tufafi ɗaya? Saboda zuwan emergency, abubuwa da yawa yana faruwa. Mutum ya sa riga guda ɗaya sai ya fito ƙofar gida. Yana fitowa ƙofar gida kawai sai ya tarar da Malam Musa ne, kuma Malam Musa dama yana bin shi bashi. Malam Musa ya ce wallahi yau koshi koshi, sai dan ya kama, kuma ga ka riga ɗaya kasa, me zai faru? Kun yi shiru. Yawwa, kaga za a iya samun matsala, ko ba haka ba ne? Mutum ne sai ya sa riga ɗaya, shikenan sai ya zo ya zauna. Ana zaune ana fira, ana fira, ana fira. Da ya zo zai gyara zama, za a iya samun matsala ko ba za a iya samun matsala ba? Za a iya samun matsala. Idan mutum ya sa riga ɗaya yana tafiya sai iska ta kaɗa jikin shi, me zai faru? Mun gane ai. Saboda haka illar da ke ƙarƙashin wa'incan guda biyun yana ƙarƙashin wannan illar. Saboda haka ba kyau mutum ya sa kaya guda ɗaya. Mun gane ai. Sai ka sa al'izar, sai ka sa arrida, sai ka sa riga, sai ka sa wando. Kada ka ce a ai jallabiya ne, ai can kawai zan je in dawo. Ai can din kawai zaka je ka dawo, za a iya samun matsala. Saboda haka idan ka sa dogon jallabiyar ka, sai ka nemi kuma wandon ka mai kyau sai ka sa. Mun gane ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Sannan kuma wa anis salati ba'da subh, kuma manzo Allah yayi hani ga sallah bayan sallah asuba, wal asr, da sallah bayan sallar la'asar. Sallar da ake nufi annan ta nafila, ba a yin sallar nafila bayan sallar asuba, ba a yin sallar nafila bayan sallar la'asar. Sai dai akwai wasu salloli guda biyu da suke da sababi. An gina da sallah bayan sallar asuba, sai wani ya miƙe a masallacin manzo Allah ya nafila, sai manzo Allah ya tambaye shi me ya faru, sai ya ce raka'atul fajr ne bai samu yayi ba har an tayar da sallah. Shine da aka yi da sallah sai ya miƙe sai ya rama. Sai manzo Allah sai ya takariri, sai ya tabbatar mishi da abin da yayi. Saboda haka idan ka saba yin raka'atul fajr, mun gane, ko kuma raka'atul fajr, sai ya zama lokaci ya cin maka har an tayar da sallah baka yi ba, to ka je kai sallah asubarka. Idan an gama sai ka miƙe kai raka'atul fajr. A ƙarƙashin wannan, kada ka mai da lokacin yin raka'atan alfajr kullum kullum bayan sallah asuba. Akwai wasu suna nan zaka gansu su ba su da lokacin yin raka'atan alfajr sai wato bayan sallah asuba. Da an yi da sallah asuba kullum sai kaga ya miƙe yayi. A to ba kai ake magana ba, ana magana ga wanda ya saba yi ne ta kubce mishi sai ya rama. Ba ku gane ba. Wanda ne sai kaga an yi da sallah asuba sai ga ya miƙe, me kai? A na rama raka'atan alfajr ne. To shikenan. Gobe ma sai kaga ya miƙe ya rama raka'atan alfajr ne. To shikenan. Jibi ma sai ga ya miƙe, sai ka ce a'a kai kan ai ka canja lokacin sallar raka'atan alfajr, ka dawo da shi bayan sallar asuba kenan. Amma wannan ai ba ramuwa bace, ko ba haka ba ne? Amma kana yi kana yi yau da gobe, Sai kai makara, shikenan sai ka rama. Kana yi kana yau da gobe, sai ka makara, sai ka rama. Haka ka shigo masallaci bayan sallar la'asar, za ka yi karatun Alkur'ani ko za ka yi tasbihi ko wani sababi daga cikin sababban da ke shigo da mutum cikin masallaci, kana da alwala, to kafin ka zauna sai kai abin da ake ce mata tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid wata nafila ne maza su sallan ce duk wanda ya shigo masallaci yana da alwala, kada ya zauna sai ya gaishe da masallaci da raka'a biyu. Mun gane ai. To kaga wayannan su ne masu sababba. In ba su ba, haka kurin ka zo an yi da sallar asar kawai sai ka tashi kawo nafila, ba a yi. An gama sallar asuba kawai sai ka tashi kawo nafila, ba a yi. Wayannan su ne abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, as-samma a bayan ina? Me ya kalman? Shatman. Ban gani, mu gani littafin naka. A nawa babu shi kenan. Okay. Wa an ihtimali samma an sawmi yawmin nahri wal fitr wa an ihtimali samma. Na'am, ni nawa sai ya zo da wa an samma, ku ya zo ya kara da ihtimal ko? Duk dai ma'ana ɗaya ne. Mun gane ai. Shine mutum ya yayyafa mayafi a jikin shi. Mun gane ai, ya daddaura kanshi, hannun shi bai fito waje ba. Wa an ihtimali samma. Na'am. Wa alaikum salam.
A game da masu yin wannan raka'atan fajr irin wannan lokacin bayan
Eh.
idan ma ya kama mutum sai ya yi.
Eh.
Idan ana idar da sallah ya kamata ya tashi ko kuma sai wannan raka'atan ya kamata?
Eh, ana idar da sallah zaka tashi kai. Idan ya kama sai ka yi, sai ka rama raka'atul fajr. Ana idar da sallah sai ka tashi ka rama, sai ka zauna ka shiga da azkar ɗinka. Mun gane ai. Amma in kaga ana nema a gano ka, sai ka tafi gida ka yi. Eh, gwamma a je gidan ko? Me yasa? Saboda kada a gano ka. A babu wani hani a ciki. Ai wannan hadisi ne ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ganka kayi sallan, abinda nake nufi shine kada ka zama regular customer. Kai kullun kawai bayan asuba sai ka tashi ka rama. Amma dai misali sai ya zama kai mai yawan makara ne, ka rama ka rama ka rama jiya, gobe ma sai ka makara, sai kaga kamar za a dan gane ka, sai ka je gida sai ka rama. Mun gane. Amma dai a dinga zama ana yi kafin sallar asuban shi yafi. Sannan kuma ana idar da sallar farilla, to babu kuma wata sallar nafila. Shi ma wani kuskure da ga wasu suna yi kenan. Wani ya zo masallaci sai na ga yana rama raka'a ɗaya. To ni kuma na tar da shi a masallacin, me ya faru? Wai ai dama na saba jan karatun asuba da tsawo ne. Shi kuma in ya zo sai ya maza ya raka'atul fajr, sannan sai ya zo ya jona. Ranan kuma sai aka yi sa'a ina kaiwa wannan da sai na karanta li'ila fi quraishin. Mu gane ai. Kaga kafin ya gama shi kuma an riga an yi rukuwa dago. To shine sai aka samu matsala. Sai ce to ai kai kuskure dama ai. In aka tayar da sallar farilla babu wata maganar sallar nafila kuma. Mun gane ai. Kowace sallar nafila sai a suspending ɗinta kuma sai kuma bayan an gama. Wannan shine abin da yake daidai. Sai hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin, hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mazala ce man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumci wani wuni saboda Allah, ba'ada Allah wajhahu 'anil nari 70 kharifa, Allah zai nisantar da fuskan shi daga wuta tsawon shekara 70. Malamai sun yi magana akan menene ma'anar fi sabilillahi nan. Wasu suka ce abin da ake nufi da fi sabilillahi shine mutum zai tafi jihadi sai kuma ya ɗauka azumi, shine abin da ake nufi da fi sabilillahi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da fi sabilillahi a nan shine ikhlasi, ka tsantsanci yin azumi kadai saboda Allah ba dan komai ba. To idan kai haka Allah subhanahu wataala zai nisanta fuskarka daga wuta. Abin da ake nufi da nisanta fuska daga wuta shine min babi itlaqil juz'i ma iradatul khul, ma iradatul kull. An ambaci wani ɓangare ne ana nufin duka. In aka ce an fuskanta, an nisantar da fuskar mutum daga wuta, abin da ake nufi da shi shine shi din ba zai shiga wuta ba. Ma'anan wannan shine shi azumi garkuwa ne, garkuwa daga wuta. Mun gane ai. Duk wanda yake yin azumi Allah zai ci gaba nisanta shi daga wuta har zuwa ranar alkiyama, sai ya gan shi daga cikin aljanna. Allah ka samu daga cikin aljanna. Wannan shine wato ma'anan wannan hadisin. Sai babi na gaba, babi ne da yake magana akan Lailatul Qadr.
Hadisi na farko hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma anna rijalan min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam uru Lailatul Qadr fil manam fi sab'i al-awakhir, فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تطوأت في قد تواطأت في سبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في سبع الأواخر. حديث نبي وحديث عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من عشر الأواخر. حديث نوكو عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأوسط من رمضان، فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21، وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه، قال: من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر، فقد أوريت هذه الليلة ثم أنسيتها، وقد رأيتني أزل في ماء وطين من صبيحتها، فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. Shine ƙarshen babin ko? Hadisi na farko hadisin abin Abdullahi bin Umar. Akwai saura? Na'am. Menene sauran? Na'am? Okay, akwai anaku? Fa matarat sama'u tilka al-laila wa kana al-masjid ala arish, fa waqafa al-masjid, فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته أثر الماء والطين مع صبح 21. Shine ƙarshe? Hadisin farko hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗe shi, yake cewa rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam uru Lailatul Qadr fil manam. Wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna musu daren Lailatul Qadr a cikin bacci, fi sab'il awakhir, a kwana bakon ƙarshe. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: ara ru'yakum qad tatawwa'at fi sab'il awakhir, na ga mafarkin ku ya fado ne a cikin kwanaki bakwai na ƙarshe. Faman kana mutaharriha falyataharraha fi sab'il awakhir, duk wanda yake neman Lailatul Qadr to ya neme ta a bakon ƙarshe. Hadisi na biyu hadisin Aisha an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taharraw Lailatul Qadr fil witr min al ashr al awakhir. Manzo Allah ce ku nemi daren Lailatul Qadr a kwanaki 10, a witirin kwanaki 10 na cikin wato ainihin watan Ramadan. Mun gane ai. Sai hadisi na uku hadisin Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awsat. Manzo Allah ya kasance ne yana itikafi a goma ta tsakiya min Ramadan, a watan Ramadan. Fa i'takafa aman, wata shekara sai ya itikafi, hatta idza kana lailatul 21, har sai da aka kai daren 21, wayar lalati yukhriju min sabihatiha min itikaf, sabihatiha min al-itikaf. Kuma wannan daren a asubanta ne manzo Allah sallallahu ya kasance yana fitowa daga itikafi. Qal, kawai sai ya ce man i'takafa ma'i, duk wanda zai yake yin itikafi tare da ni, falya'tafi al-ashr al-awakhir, to yayi itikafi a goman ƙarshe. Faqad uritu hadhihi al-layla, an nuna mun wannan daren, wani dare kenan? Thumma unsituha, sannan sai kuma aka mantar da ni wannan daren, Lailatul Qadr kenan. Wa qad ra'aytuni azlu fi ma'i wa tinin min sabihatiha, amma dai ni na ganni da asuban daren da ya wuce an nuna min ni ga nan ina sujjada a cikin wato ruwa da tabo. Faltamisuha fil ashr awakhir, saboda haka ku nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe. Waltamisuha fi kulli witr, ku je ku neme ta a mara daren 21, 23, 25, 27, 29. Fa matarat as-sama'u tilka al-laila, a wata dare sai ku aka yi ta ruwan sama. Wa kana al-masjidu ala arish, shi kuma masallacin ya kasance ne dama akan rairayi, akwai turbaya a masallacin. Fa waqafa al-masjid, masallaci ya dinga likin yana zubar da ruwa. Fa absarat aynaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala jabhatihi atharu al-ma'i wa tini. Sai wato Abi Sa'id al-Khudri ya ce sai gashi da idanuwana na ga alamun tabo da ruwa a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min subhi 21, a daren 21 na watan Ramadan. Mun gane ai.
Kaga wannan daren shine daren mene? Lailatul Qadri. Muna da lokaci ko? Muna da minti 10? Na'am. Hadisi na farko a cikin wannan babin yana magana ne akan Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr? Me ka sani akan abin da ake ce ma Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ita Lailatul Qadri wani irin dare ne da yafi wata dubu. Wata dubu shekara 80 da wani abu. Me yafi shi alkhairi? Sai Allah ya kai ka watan Ramadan, sai ka dace da daren Lailatul Qadri ka karanta aya 10. To da za a samu wani duk dare ya karanta aya 10, kullun da daddare sai ya karanta aya 10, yayi wata dubu yana karanta aya 10 a kowane dare. Bi ma'ana ya shekara 80 da wani abu duk dare sai ya karanta Qur'ani aya 10, ba zai kai ka kai da ka karanta aya 10 a wannan daren ba. Shine ma'anar Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Sai aka yi sa'a a wannan daren ka karanta izu 2, shi ganin sai a samu wani duk dare sai ya karanta izu 2, yayi wata dubu yana karanta izu 2, shekara 80 da wani abu duk dare sai ya karanta izu 2, ba zai kai kwatankwacin ladan da ka samu na izu 2 da ka karanta a wannan daren ba. Shine ma'anar Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Sai ka fito da wannan daren sai ka kyautar ruwa mai sanyi ka ba wani, sai ya ce na gode, Allah saka da alkhairi, sai kuma Allah ya sa ya ansa ya sa a cikin mizaninka. Sai a samu wani kullun sai ya yi kyautar ruwa mai sanyi fi sabilillah, kuma Allah ya karɓa. Kullun sai ya yi a yi shekara 80 da wani abu, wata dubu yana ba da wani ruwan, ba zai kai ladan da ka samu na wani ruwan ƙwaya ɗaya da ka bayar a wannan daren ba. Shine ma'anar Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kai, ba ku gane ba? A ba ku gane ba. Duk abin da mutum ya yi na alkhairi a wannan daren na Lailatul Qadri, to duk abin da za a yi irin shi na wannan alkhairin in aka yi wata dubu ana yi bai kai shi ba. Saboda Qur'ani ma da ya tashi sai ya ce mene? Khairun. Mun gane ai, khairun min alf shahr. Saboda haka Lailatul Qadr shine nucleus na Ramadan gaba ɗaya, shine abin da ake nema a cikin Ramadan gaba ɗaya. Duk abin da zaka nema na alkhairi ya kare ne a Lailatul Qadr. Saboda idan Allah ya datar da kai a Lailatul Qadr shikenan an gama. Lokacin da ake magana akan shekaru da aka rage na mutanen ƙarshen duniya a annabawan da ya gabata, wani ya zo ɗan shi, ‘'ya'yan shi ba sa wuce shekara 500 700 sai su rasu. Sai ya zo wajen annabin sai yake magana, shi ‘'ya'yan shi ba su da wuri suke rasuwa, shekara 500 sai yaro ya rasu. Sai aka ce to ai zamani zai zo wanda ya shekara 70 ko 60 to shine babba a wannan zamanin. An zo zamanin ko ba zo ba? An zo. Mun gane yayi. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi shine gerontology na farko a duniya. Shine fara ba da life expectancy, wanda har yau an kasa ba da wani life expectancy da zai fita daga wannan prediction ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce 60 aw 70. Yanzu duk duniya ba wani life expectancy da ya wuce wannan. Duk yanda za a bayar sai dai a bayar a cikin wannan bracket din. Duk wani gerontology da zai je ya bincike akan shekaru, a ce yan yanki kaza ba sa wuce shekara kaza, yan yanki kaza ba dai a wuce 60 aw 70 din. Kamar mu nan yan Afirka ta yamma, shekarunmu daga 48 ne zuwa 50, zuwa 52 ne aka ce ko 62, shike na life expectancy ɗinmu. Daga nan kayi expire 48. Kaga wanda suka expire ba suna da yawa kenan, ko ba haka ba ne? To saboda haka yaya mutum zai yi ibada, ya ma zai samu lada har yayi aikin da zai samu aljanna? Sai aka tambaye shi, sai ya ce ai su Allah ya ba su wani dare a cikin wani wata, kana yin ibada a wannan daren za a baka ladan shekara 80, sama da shekara 80, khairun min alfi shahr. To shikenan sai mutum a rayuwar shi sai Allah ya mishi gamo da katari, yayi shekara 40 ne, amma a shekara 40 ɗin nan ya dace ya haɗu da daren Lailatul Qadr so 10. Yaya? Shekara nawa kenan? Kaga shekara sama da shekara 800 kenan, ko ba haka ba ne? Kaga to mai dan shekara 500 zai nuna mana. Allah ka kai mu da Lailatul Qadri. To wannan shine abin da ake nufi da wato ainihin Lailatul Qadr. To ya za a yi a samu wannan Lailatul Qadr din? To su wayannan sahabban sai suka yi mafarki na Lailatul Qadr din, aka nuna musu a cikin bacci. Amma su an nuna musu a cikin kwanaki 7 ne na ƙarshen Ramadan.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ake mushi wahayi sai yake ba su labarin abin da suka yi na mafarki. Yake cewa na ga mafarkin da kuka yi ta faɗo ne a 10 a 7 na ƙarshen Ramadan. Sai manzo Allah sai ya umarce mu ya ce faman kana mutaharriha, duk wanda yake neman daren Lailatul Qadr falyataharraha fi sab'il awakhir, to ya je ya neme ta a goman ƙarshe. Allah ka sa mu dace da ita. Sai shi kuma hadisi na biyu, shi kuma hadisin Aisha Allah ya yarda da ita, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa taharraw Lailatul Qadr fil witr min al ashr al awakhir. Manzo Allah ya ce ku nemi daren Lailatul Qadr a wutiri a goman ƙarshe. Kun ga shi wannan sai ya ƙara faɗaɗa abu sai ce goman ƙarshe. Mun gane ai. Mun sani cewa a kalanda ta musulunci da kuma yare na Alƙur'ani dare shi yake riga mene rana zuwa. Wannan shine lissafin da ya kubce ma wasu da yawa daga cikinmu. Yau yaushe? Yau Litinin. Daren yaushe muke cikin yanzu? Na'am? Daren Talata. Mun gane ai. Idan aka ce yau Juma'a, duk falalar da za a samu ranar Juma'a da kaza da kaza da kaza da kaza, rana na faɗuwa, to yanzu an shiga daren Asabar. Duk abin da aka faɗa ranar Asabar, ranar Asabar, Asabar, rana na faɗuwa a wannan Asabar din an shiga daren Lahadi. Yau Litinin, duk abin da ake magana Litinin, Litinin, Litinin ya ƙare yau. Yanzu mun shiga daren Talata ne, sai ranar Talata ta zo. Idan ranar Talata ta zo sai a shiga daren Laraba, sannan sai ranar Laraba ta zo. Allah ya sa mun gane. To idan aka yi ma mutum haihuwa ranar Litinin, ranar yaushe ya kamata ya suna? Idan aka yi ma mutum ranar haihuwa ƙarfe 2 ranar Litinin, ranar yaushe ya kamata ya suna? An kwana 7 zai yi. Kwana ake irgawa. Ba kwana ake irgawa ba? To kwana ranar yaushe ya kamata ya suna? Ai kwana ake irgawa, ba kwana 7 ake irgawa ba? To ranar yaushe ya kamata ya suna? A to ba ku gane lissafin ba. Hadisi na uku, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashr al-awsat. A da manzo Allah idan zai itikafi yana yin itikafi ne a goma ta tsakiya, manzo Allah ke itikafi. Mun gane ai, na watan Ramadan. A wata shekara fa ataka fa'aman, a wata shekara sai itikafi. Hatta idza kana lailatu 21, sai dama a daren 21 yake fita. Mun gane ai, an kai azumi nawa kenan? An kai azumi 20, sai manzo Allah sai ya fita daga itikafi a daren 21 kenan. Mun gane ai. Waya lati yakhruju min sabihatiha, a wannan asuban manzo Allah ke fita min itikafi. Qal, kawai sai manzo Allah ya ce man i'takafa ma'i, duk wanda yayi itikafi tare da ni, falyatakif ashr al-awakhir, to ya tsaya ya itikafi goman ƙarshe. Yanzu an mai da itikafi yaushe kenan? Goman ƙarshe. Amma menene dalili? Sai manzo Allah ce faqad uritu hadhihi al-laila, an nuna mun wannan daren da muke nema. Wani dare muke nema? Daren Lailatul Qadr. Thumma unsituha, amma fa an mantar da ni. Manzo Allah an nuna mishi daren. Da za a yi mana stipulating ranan ne, a ce ranan kaza ne ranar daren Lailatul Qadr, shikenan kawai. Sai kawai kowa je ta bacci shi, sai ranan kawai a fito a ta sallah. Kun san wani abu da ke faruwa da Ramadan, wanda suke zuwa kiyamul lail masallaci za su ba ku labari. Za ku ga za ku ta kiyamul lailin ku tun farko Ramadan, sau biyu, sau biyu, sau ɗaya da rabi. Mun gane ai. Ran da aka ce an yi azumi 20, an shiga daren 20 Lailatul Qadr, sai ga masallaci ya cika waje. Wajen ma ya cika hakan titi. Rana 22 sai ga rabin masallaci waje ba kowa. Rana 23 sai ga masallaci ya cika waje har titi. Rana 24 sai ga an dawo sau uku. Rana 25 sai ga masallaci ya cika har waje. Rana 26 sai a ƙara dawowa su kuyawan. Rana 27 sai ga da gaban masallaci da bayan masallaci da gefe da titi da ko ina ya cika. Kowa ya zo daren Lailatul Qadri. Wai wani sai ya zo ya same ni. An yi da sallah za kafin a yi wutiri, sai ce mu mala an samu matsala fa. Nace matsalar me ake samu? Ce wallahi na ji kare yana kuka.
Na ce kamar ya ce an ce wai an kare ya kuka ranar, to ba daren Lailatul Qadr ba kenan. Wai to shi kenan yanzu sai na ce to yanzu ya za a yi? Ya ce to ai shi ne ai shi matsalar da ya sa ya zo ya same ni, saboda shi bai fa taɓa fitowa ba sai yau. Kada fa a zo fa daren nan fa ya wuce fa. Na'am. Manzala sallam sai ya ce to duk wanda zai yi a goman ƙarshe, saboda an nuna mun wannan rana amma an mantar da ni. Amma dai sai manzo Allah ya ba da wani hint, ya ce amma an nuna mun cewa da asuban wannan daren Lailatul Qadarin na yi sujada a cikin tabo. Duk asubar da na yi sujada a cikin tabo, to daren da ya wuce shine Lailatul Qadari. Shikenan sai Abi Sa'id Khudri ya ba da labari. Wa qad ra'aytumuni azru fi ma'in wa tinin min sa, sai ce faltamisuwa fi ashr awakhir wa tamisuwa fi kulli witr. Ko maza ce ku neme ta a goman ƙarshe a kuma kowane wutiri. Sai ya ce fa matarati sama'u tilka layla, a wani dare kawai sai aka yi ruwan sama. Wa kana al-masjidu ala arish, masallaci kuma dama akwai kusan su ba tiles, ba carpet, ba komai. Shikenan sai ruwa ya dinga likin, tunda dama da ciyawa ake yin mene, ake yin rufin. Kawai sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan yayi sujada, ga ma alamun tabo da ruwa a goshin shi. Yace kuma minas subhi 21, kuma a asuban daren 21 ne. Wannan shine dalilin da yasa da yawa daga wasu malamai suka tafi akan daren Lailatul Qadri daren 21 ne. Ina wanda suke cewa 27 ne, ya za ku yi da wannan hadisin? Saboda haka yaushe ne daren Lailatul Qadri? A tunda mu yanzu muna karanta Umdatul Ahkam, kuma yanzu wannan shine ƙarshen babin Lailatul Qadri. Yanzu wani dare ne da Lailatul Qadri? Yawa, a ƙarƙashin wannan duk wanda yake so ya dace da Lailatul Qadri to ya ƙoƙari ya ribaci wa'innan kwanaki 10 duka da ibada. Kuma abin da ake so shine ka dinga zuwa ibada cikin jam'i a Ramadan. Mun gane ai, sabanin wajen Ramadan da aka fi so mutum ya shi kadai. Kuma ku je ku samu wanda ya iya karanta Alkur'ani ya zama muku shine liman. Ba inda wai ake so a yi sauka ba, a inda ake karanta Alkur'ani daidai, a karanta shi ya shiga cikin ranka, ya shiga cikin zuciyanka, ya taɓa imaninka, ka ɗanɗani daɗin Alkur'ani. Amma ba ku more ba, an gaya muku wai a ce wai an zo masallaci wai ana so wai sai an karanta izu kaza, ai ta sauri furfurfur, ba kuma san me ake karantawa ba, wai an dai yi sauka. A wala ba a more ba. Da za ku samu wanda zai dinga karanta Alkur'ani tiriyan tiriyan, ana gama sallah kai da kanka zaka gane cewa yau fa an samu ci gaba. Saboda zaka ji zuciyarka ta haɗu ta dawo waje ɗaya, zaka ji ka ƙara matsawa kusa da Allah, zaka ji ka fara gane ɗanɗanon Alkur'ani. Mun gane ai, saboda Allah ce taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Amma ka je masallaci ko ana ta karatu far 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 far, wani masallacin ma limamin ma zaka ga Qur'ani za a bashi ya kai girman wannan, kawai na ta karantawa ana mai gyara, ana ta karantawa ana mai gyara. A'a, ba haka ake yi ba. Zuwa za ku samo liman wanda ya iya karanta Alqur'ani, alaran ma kenan. Kusan wa ake ce ma alaran ma ko? Wa ake ce ma alaran ma? Yawwa, wanda ya iya karanta Alqur'ani kuma ya gwanance, zai dinga karanta muku, zai karanta izubi ma duk ba ku gaji ba, saboda shi abin a cikin zuciyan shi yake. Wanda yake karantawa yana kallo ba zai iya saurin da wanda yake yi da rai yake yi ba. Sannan kuma shi yana yi yana hararo ma'anan shi, sannan baya yi yana kuskure. To sai ku ga kun samu abin da kuke so. Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya a nan wajen. Na'am? Eh. Daren Talata ne. Eh. A wannan inkarin ba shi da wani tasiri, shi ma kaga ban kawo shi ba. Ka gane ai. Yawwa. Ayoyi ma na Alkur'ani sun nuna cewa dare ne yake zuwa sannan sai rana. Ka gane ai. Ka karanta surati Yasin, ka karanta suratu Yunus, ka karanta ayoyi da yawa, suna nan da yawa, suna nuna maka cewa dare ne sannan sai rana, dare ne sannan sai rana. Na'am. Eh. Yawwa. Yanzu ya zan yi in gane na gane na samu na dace da Lailatul Qadari? Saboda za ka yi ta jin abubuwa da yawa. Ranan ba a ruwan sama, ba a zafi, ba a sanyi, kare baya kuka, babu kukan jaki, ko sai kuma menene?
Na'am? Rana ba ta zafi. Wai in ka leƙa ma za ka ga bishiyoyi su ma duk sun rage tsawo. Za ka ga ruwan teku yayo haka. Da na taɓa karantawa fa, duk a cikin littafi aka rubuta. Za ka ga ruwan teku yayo haka. Za ka ga gashi na abubuwa da yawa. A'a, shi daren Lailatul Qadari yana goman ƙarshe ne na watan Ramadana, a cikin kwanakin da suke mara 23, 21, 23, 25, 27, 29. Wanne ne a cikin guda biyar ɗin nan? Allahu a'lamu. Ya za ka yi ka gane ka same shi? Shine ya zama duka daren kowanne ka raya, to insha Allah ka dace kenan. Shi kenan kawai. Ya zama kowanne daren ka raya shi, shi kenan ka dace. Amma an yi ruwan sama, kare ya yi kuka, jaki ya yi kuka, yaya ne yaya ne, a wannan ba shi ba ne. An dai zaka wuta wannan ba zaka ga har Ramadan din ya wuce ma babu daren Lailatul Qadr kenan. Na'am. Bai halatta ba. Inda ya halatta shine shi limamin zai iya dubawa in ya zama bai haddace ba. Wannan alar darura kenan. A irin garuruwan da ba a samu limaman da suka haddace Alkur'ani, ina ganin irin wayannan garuruwan ai mu babu su a Najeriya ai ko? A ce masallaci gaba ɗaya ku rasa wanda ya haddace Qur'ani wanda zai ja ku sallah. Ai ban tunanin akwai unguwar da suke da irin wannan lalurar. Sai dai masallacin da aka yi son zuciya. Amma ni na tabbatar babu shi. Mun gane ai. To idan ya zama akwai lalura, to sai ya zama shi wanda zai ja sallan sai ya dinga dubawa. Amma ma mu kowa ya dinga duba Qur'ani, wannan bai halatta ba, ba a samu shi ba. Sai kaga kawai kowa ya duba Qur'ani ana dubawa, kawai jira ake liman ya kuskure. Da ya kuskure sai ka ji kawai da na sahun baya da na sahun gaba kawai wani ma ba daidai yake karantawa ba. Mun gane ai. Wani ya riƙe Qur'ani ana sallah, da ya tashi zai buɗo shafin sai aka kuskure sai ya haɗo guda huɗu. Da ya haɗo guda huɗu kuma sai ya ji inda ake karantawa ba daidai, sai ce kai ba fa daidai ba ne fa. Na'am. Ban ji ba? Eh. Eh. Mutumin da ya samu asham a jam'i na kwanaki 10 nan, insha Allah ya dace. Ai shi dare yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi. Mun gane yayi. Sai ka zo kai baka iya zuwa wancan wanda ake da cikin dare. Kusan mu akwai wanda muke ce ma asham ko? Shine wanda in an yi da sallar isha'i sai a yi. Wanda shi ma zaka ga akwai matsaloli da wasu suke samu. Sai ga kawai ana yin karatu ana minti 15 wai an yi raka 11 an gama. Mun gane ai. To amma dai in aka yi shi yadda ya dace, sai kuma ya zama ka samu na kwana 10, ka dace da daren Lailatul Qadri. Mun gane ai. Saboda haka a daren aso ake ka yawaita alkhairi, duk wani abun alkhairi ka yi.
Tambayar da kai baka ba da ansa.
Eh.
Wanda matan shi ya hau kan ya kamata.
Wannan shi ma wajibul manzil ne. Shi ma an ba da wajibul manzil. To kai ne na ƙarshe. Eh.
Misali na ashirin ni shaban sai na bari ban bi liman ba, sai na bari can cikin dare na tashi yayi.
Eh. Ka yi asham.
Eh, na bi liman.
Eh, wato yanzu zai zama baka yi wuturi ba kenan. Tunda shi shafa'in shine raka'a 2 ko 4 ko 6 ko 8, ka gane ai, ko 10. Wuturin kuma shine raka'a 1.
Sai na bari can cikin dare.
Sai ka bari ta cikin dare kai, ba matsala yayi. Mun gane ai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.